Ina tare da waɗannan mutane da suke nuna damuwarsu da kuma kiraye-kiraye cewar gwamnatin tarayya ƙarƙashin mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ta kalli mutumin da zai amfanar da rayuwar al'umma a nan jihar Kano, wanda ya ba wanda ya wuce cancantar Alhaji Abdulsalamu Abdulkarim A Zaura. Ko a tallata gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ka cire, babu na biyun Dr. Abdullahi Umar Ganduje sama da AA Zaura.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Mai girma Alhaji Abdulsalamu Abdulkarim AA Zaura yana nuna farin cikinsa da godiyarsa ga Allah da kuma jinjina ma dukkanin kafatanin 'ya'yan jam'iyyar APC tun daga matakin ƙasa har zuwa a matakin chapter, murna da samun shugaban jam'iyya wanda ya zamanto haziki ne shi, wanda yake mai ilimi ne shi, wanda yake mai nutsuwa ne shi, wanda yake goga ne, wanda ya san aiki, wanda zai share kukan dukkanin 'ya'yan jam'iyyar APC, wanda zai haɗa kan dukkanin 'ya'yan jam'iyyar APC, wanda zai kawo ƙarshen rigingimu da ake yi a cikin jam'iyyar APC, wanda zai sanya jam'iyyar APC ta yi nasara a zaɓuɓɓukan gwamnoni da za a yi nan da ɗan wani lokaci kaɗan, wanda zai ga cewar dukkanin shari'u da suke gaban jam'iyyar APC a kotuna wajen inda aka danna haƙƙin 'ya'yan jam'iyyar APC a wannan zaɓe da ya gabata, zai iya shiga ya amfani da ilimi, ya amfani da gogewar aiki, ya amfani da shekaru, ya amfani da wayewa, ya amfani da irin daraja da mutuntaka da arziki da Allah ya yi masa na kawo wa jam'iyyar APC nasara, wato shine Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam wal Muslimina, na gwaggo ba gaba da gaba ba, na gwaggo sai dubu ta taru, na gwaggo goga kake kasan hanya, mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Amma wasu na cewa duk irin abubuwan da shi AA Zaura ya yi wa tafiyar Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai ma san yana yi ba, da haka kamar faɗan gwaggo a ƙofa ne.
To ai ba wanda ya isa ya ce Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai san AA Zaura ko yana wai wasu abubuwa ba. Domin dalili, shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ne da kansa ya ce wa mai girma da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura cewar matashi ne shi mai son kishin a gina jihar Kano. Shi kuma tun da ya ga AA Zaura mai kishin gina jihar Kano ne, shi yasa yake ƙoƙarin cewar lalle lalle ya zama na cewar an samu haɗuwa tare da shi domin gina jihar Kano. Wannan a gabanmu aka yi a Africa House. A nan dai a cikin gidan gwamnati, lokacin da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura a ziyararka mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a wannan lokaci da yake gwamna a gidan marayu a cikin bikin sallah. A lokacin gidan marayu sun tashi sun yi kuka na rashin abin hawa da za a kai 'ya'yan marasa galihu, marasa gata, wanda sai Allah sai manzo Allah sai a gwamnatin jihar Kano ita ce gatansu. Suka yi koken mota a nan da sanatoci da rep rep da 'yan majalisun jiha da shugabannin ƙananan hukumomi da mai girma gwamna da mataimakinsa, kowa bai iya tashi ya ce zai ba da wannan mota ba. Amma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura nan take ya tashi ya alƙawaranta mai girma gwamna cewar shi zai ba da wannan mota. Kwana 3 da yin alkawari, AA Zaura ya kawo mota ya miƙa mai girma gwamnan jihar Kano. Mai girma gwamnan jihar Kano da kansa da ya ga wannan mota, ya wa AA Zaura wani take da yake ce masa zauren taimako, zauren cika alkawari, zauren shawara, zauren tallafi, zauren biyayya. Haka ya ta jerowa, zauren kaza, zauren kaza, duk wata hidima da daraja da mutunci da ake ba ɗan adam da ɗan adam ya cancanta a yabe shi da ita. A nan take mai girma gwamna ya yabi Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura. Sannan a nan take a lokacin shugaban jam'iyyar mu Prince Abdullahi Abbas ya roƙi shi mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura cewar Kano Pillars ma ba ta da mota. Nan take Zaura ya sake alkawari a gaban mai girma gwamna, ita ma sati ɗaya AA Zaura ya kawo wannan mota ya miƙa mai girma gwamnan jihar Kano.
Da mataimakinsa da shugaban jam'iyya da ita hukumar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars. Nan ma mai girma gwamnan jihar Kano haka ya tashi ya sake yin wani yabo ga AA Zaura, wanda ya yi masa wasu take da kirari wanda al'umma sun san irin wannan kirarin da ya masa. Ya kira shi da cewar wai wannan zauren wani irin zaure ne? Shi da kansa ya ce wai wannan zauren wani irin zaure ne? Ya ce na farko zaure ne ciki da falo. Ya ce gashi zaure ne na tallafi, gashi zaure ne na taimako, gashi zaure ne da baya gajiya. Sannan Alhaji Abdulsalamu Abdulkarim A Zaura, bayan an yi wannan a dai, ita gwamnatin jihar Kano ta wannan lokaci ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, nan a take Alhaji Abdulsalamu Abdulkarim A Zaura ya kawo mata motoci na kashe gobara latest na zamani wanda duk duniya da su ake amfani, da ambulance ƙwaya ɗaya wacce take mobile clinic ce, asibiti ne sukutun da guda a cikin mota. Alhaji Abdulsalamu Abdulkarim A Zaura ya ba mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje wannan mukullayen mota. A cikin gidan gwamnati aka yi wannan shi ma, inda mai girma gwamnan jihar Kano ya yi jawabai masu daɗi masu ratsa jiki wanda ya dinga yaban Alhaji Abdulsalamu Abdulkarim A Zaura. Cikin yaban da ya yi masa akwai abin da aka yi wanda ba mu sani ba sai Allah sai su da suka yi. Mai girma gwamna ya ce wata makaranta a nan jihar Kano ta 'ya'yan manya manyan mutane a jan jihar Kano sun gayyaci gwamnan jihar Kano a shi kenan a lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kuma gashi ana so a ɗan ba da wani tallafi. Ya ce kuma gashi yanayin da gwamnatin jihar Kano take ciki. Ya ce sai ya duba ya dinga neman waye wani mai ɗan ƙwari-ƙwari wanda zai tafi da shi. Ya ce sai na tuna da Zauren Alkhairi. Ya ce a sai na kira Zauren Alkhairi muka tafi da shi. Muna zuwa gurin wannan taro aka tashi ana neman gwamnatin jihar Kano ta bada gudunmawa. Zauren Alkhairi ya tashi ya ce ya bada miliyan 10. Na jiyo na kalle shi na ce a daga towa da kai? Ya ce sai ya ce na ƙara miliyan 10. Na ce a kai Zaura? Sai ya ce a'a baba, ai na ga ka kalle ni ne na ɗauka sun yi kaɗan ne. Ya ce da kansa sai ce ashe ma wannan zauren zauren biyayya ne. Kaga wannan duk fa mai girma gwamnan jihar Kano ne yake faɗa akan Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura.
Wai wasu suna cewa wannan duk kun yi ne a lokacin da kuke da buƙata.
Tsaya kafin ka yi tambaya. Tsaya kafin ka yi tambaya. Again dai a jam'iyyar APC, A Zaura har yau bai ci moriyar jam'iyyar APC ba. Amma waɗanda suka ci moriyar jam'iyyar APC ma ba su iya siya mata kayan aikin da A Zaura ya siya mata ba. A dai nan again dai mai girma gwamnan jihar Kano na wannan lokaci Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shi Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura ya ɗibi motoci ƙirar Sharon Sharon guda 50 aka kai ta gidan gwamnatin jihar Kano, inda gwamnatin jihar Kano ta sa aka canja branding ɗin ma da suke jikin motocin, aka maida aka cire hoton kowa daga jiki, aka ba wa jam'iyya. Muka je Rano aka ba da na Kano ta Kudu a Rano guda 16. Muka je nan a Indo Stadium aka ba da na Kano Central. Muka je Bichi aka ba da na Kano ta Arewa. Kuma duka mai girma gwamna ne ya yi wannan, kuma ya gaya duniya cewar AA Zaura ne ya yi, matashin ɗan siyasa mai farin jini, mai kaza mai kaza. Kaga ni ina kallon ko da iya wannan na tsaya ba a ce AA Zaura wai gwamnatin jihar ko Dr.
Wai cewa suke duk waɗannan abubuwan wai
Abdullahi Umar Ganduje duk wannan ayyukan bai san ma ba.
kun yi su ne a lokacin da kuke da buƙata, yanzu kuma bayan zaɓe wai kamar kun yi likimo.
Kai ma ba za ka ba da shaidar cewar mun yi likimo ba, domin a cikin program ɗin kuma kaga ana neman taimakon a yarinya da take da matsalar gurin ba haya, muka zo muka biya kuɗin nan a bayan kuma mun faɗa a zaɓen nan. A cikin wannan gidan rediyo mai albarka muka ji kukan cewar yara suna neman taimakon kuɗin makaranta, muka zo muka biya wannan kuɗin makarantar. A registration ɗin ma 18,000 ne, amma 20,000 20,000 muka bayar da kuɗin mota. Idan an yi shiru da yanzu ba za a yi ba. Yanzu daga inda ka gani daga wakilta Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura ne cikin Madrasatul Afiyatul Islam inda suka saukar karatun Alkur'ani, kuma kashi nan take na ɗauki naira 500,000 na bayar, wanda da na sani ma na kira ku mun tafi da ku don ku tabbatarwa da al'umma. Amma su makarantar ai sun ji sunansu kuma sun san cewar an yi, al'ummar unguwar kuma sun san cewar a yau an zo mun gabatar da wannan abu kuma mun ba da wannan kuɗi naira 500,000 cash kuma sababbi. To irin wannan ai ba wanda zai ce ko dan buƙata. Idan sannan kuma idan dan buƙata aka yi waɗannan abubuwan, shin al'umma waɗanda suka zaɓa sun zaɓe su ne dan buƙatar su kawo musu inganci a ɓangaren ilimi, Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura baka zaɓe shi ba ya kawo tallafi na ilimi, wanda ya gina makarantun Islamiyu, ya gina makarantun firamare da na sakandare, ya ɗibi yaranmu har kimanin mutum 1000 aka koya musu turanci. Sannan ya buɗe wani portal da ake yin registration, wanda idan ka cike wannan portal ɗin za ka sami a wani allowance na naira 20,000. Da daman mutane sun samu, a gaban mutane, a gaban ɗalibai, a gaban 'yan jarida aka yi, wanda sai da ɗaliban nan suka zo suka karɓi naira miliyan 6 a ofishin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura. Sannan idan ka ɗauki wannan, idan dan buƙata ne, mutane suna yin zaɓe don a sa musu transformer ko a kawo musu hasken wutar lantarki a unguwanninsu da babu wutar lantarki. Eh, Zaura shi kaɗai, ba gwamnati ba ne shi ko ba zaɓensa aka yi ba, ya sanya transformer guda 36 a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Sannan kana zaɓen mutum cewar kana so ya kawo maka ruwan sha da ruwa ya wadata a cikin garuruwanku. Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura shi kaɗai a nan jihar Kano tsakanin gyara da sababbi ya gina borehole da gyara da sababbi ƙwaya 5,000, shi kaɗai a matsayinsa na Alhaji Abdulsalam, ba a matsayinsa na gwamnati ba. Sannan Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura, kana zaɓen mutum don a kawo maka ingantaccen tsaro, amma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura sai da ya samar da katafariyar police station a nan jihar Kano, wanda duk faɗin jihar Kano baka da police station irin wannan mai ɗauke da gidajen 'yan sanda da gidan DCO da gidan DPO, kuma ya ba wannan dubushin ɗin motoci har da babura na kewayawa cikin lunguna don kakkaɓe duk wani abu da zai zamanto ya cutar da al'umma a nan jihar Kano. Sannan idan ka zaɓe akan harkar tsaro ɗin, kana neman tsaro, Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura yadda aka yi watsi da harkokin bijilante, amma ya ɗebo su, ya tattaro su, ya ba su shawarwari akan kamawa 'yan sanda akan ayyukan da suke wajen ɓata, fito da ɓata gari, wajen ganin cewar an daƙile duk wasu abubuwa da za su zama sun illata al'umma. Ya ɗauki miliyoyin kuɗi, naira miliyan 6 aka ba su. Sannan Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura shi kaɗai a nan jihar Kano ya fitar da kuɗi sama da naira miliyan 485 idan ya yaƙi harkar drugs abuse, domin 'ya'yanmu suke haukacewa, 'ya'yanmu suke shiga cikin matsala, 'ya'yanmu suke shiga cikin ibtila'i da shaye-shayen na ake zuwa ake duk ta'asar da ba kai zata ba, wanda har sai da ya zo da sinadarin da aka ce idan aka ɗiga wa mutum mai shaye-shaye zai yi amai, idan ya amai shi da shaye-shaye har abada. Amma ba a ba mu dama ba a gwamnatance mu kaddamar da wannan abun, kuma muna nan muna shirin cewar duk sanda Allah ya ba mu dama za mu kaddamar da wannan al'amari. Da haka ayyukan AA Zaura a nan jihar Kano ba za su musulta ba. Ga irin su makabartu wanda 'yan siyasa ma ba su damu da irin waɗannan abubuwan ba, amma shi ya damu da su, yana siyan guri ya mai da su makabartu saboda duba da irin ƙarancin su da muke da shi da irin wannan lokaci na damuna da suke shiga kwazazzabai. Wannan ce ta kawo dalilin da ya sa ka ji al'ummar jihar Kano suna nuna baƙin cikinsu ko damuwarsu dangane da cewar har yanzu suna ganin ana rabon ganima ko ana rabon mukamai a gwamnatin tarayya, amma ba su ji sunan AA Zaura ba. Wannan ni kaina na gamsu, na yarda a matsayina na ɗayar mai wadadu, ba a matsayina na mai magana da yawan AA Zaura ba, ina tare da waɗannan mutane da suke nuna damuwarsu da kuma kiraye-kiraye cewar gwamnatin tarayya ƙarƙashin mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ta kalli mutumin da zai amfanar da rayuwar al'umma a nan jihar Kano, wanda ya ba wanda ya wuce cancantar Alhaji Abdulsalamu Abdulkarim A Zaura. Ko a tallata gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ka cire Dr. Abdullahi Umar Ganduje, babu na biyun Dr. Abdullahi Umar Ganduje sama da AA Zaura wajen fannin kashe kuɗi, wajen fitowa a tallata gwamnati, wajen hidima da duk ɗawainiyar da ƙasar ana yi don gwamnatin Allah subhanahu ta'ala ya kafa ta.